Iyaye mata, malamai da za su koya mana tsarki, da za a koya mana tsarki, cewa aka yi ba a son bayan gari ya haɗu da fitsari gaba ɗaya. Ko za ki tsarki, ki haɗa gaba da baya, saboda yana ɓata gaban ya mace. Dafin bayan gari idan ya shiga gaban ya mace yana mata illa. Haka ne ko ba haka bane? To yanzu shi yasa ƴaƴan yanzu, duk ƴaƴan yanzu daga shekarun Pampers zuwa yanzu, in ka lura, yara mata duk sun lalace. Ba auren da zaki je ba a samu matsala ba yanzu, wallahi sai na ɗaya. Saboda Pampers. Pampers ne za a sa mata a jiki, ta yi fitsari, ta yi bayan gari, ana jin wari, amma ba za ta cire ba, tana cewa kuɗinta saboda Pampers. Wallahi tallahi, ya dahu, ya dahu, yarinya na ta ihu, kina ta miƙa nono, yarinya ga dotti a gabanta, ga nono ana ta bayarwa, haka za ki dinga goya ta, ba za ki cire ki ba. Iyayenmu da idan za su yi wa 'ya'ya tsarki, za ga an samo ruwa a ɗan bowl, haka ne ko? A ɗebi ruwan, a wanke wurin, a tsantsama wurin, a ɗan shafa musu mai. Wayannan yara da muke magana, idan an musu tsarki a lokacin, za ku gani da daddare za a kwantar da yaro, za a sa me tsumman da za a sa kwantar. Can ana kimanta awowi, za a ɗauki yaro ko yarinya a sa su yi fitsari. Idan suka yi fitsari, wallahi wani yaron wata 3 ya daina fitsarin kwanci. Wallahi wani wata 3 ya daina fitsarin kwance. Sai kiga kawai yaro ya fara mutsu mutsu, ana sa shi a po, sai kiga ya fitsari. Yanzu akwai phone ne? Eh, ke kina yi da phone ne? Ina mai cewa akwai phone? Wai iyi, wai iyi. Muna ganewa? Muna ganewa? Yanzu sai aka wayi gari akwai wipe. Wannan wipe ana sai da shi ba, ke baki san wani irin ruwa aka yi da wannan wipe ba. Kin san me aka yi da shi? Definitely akwai chemical a ciki da zai preserving wannan abun kar ya lalace. Wani ruwa ruwa a ciki, ke baki san ruwan ba. Ba ruwan famfo bane, ba ruwan rijiya bane, baki fa san me a ciki ba fa. Haka zaki zo ki ɗauka shi ma wannan, sai ki ci gaba. Maimakon ki koya me yasa aka yi jakan babies. Jakan babies ɗin nan akwai da akwai napkin ɗinsu, akwai tsummansu a ciki, akwai ɗan oil ɗinsu, akwai extra kayansu, akwai sweater a ciki da whatever ana na haka ne ko majanyi a ciki, zanin goyo a ciki, komi kayan yaro ake tarawa a wurin saboda zaki je unguwa ba so. Amma yanzu sai dai ki rataya a wuya, goyo ma an daina shi, har da 'yan ƙauye. Ko ba daina goyo ba ne? Eh, sai 'yan tsararru wanda ana ganin su wawaye, haka ake ganin su ai, haka ake ganin su. Ba za ki goyo ba, kan yaro na haka, ke ma kina haka, gyale na haka, ana ta tafiya, kina tafiya, haka za a je. Baki 40 ba, ga ki a titi kin fita. Haka ne ko ba haka bane? Sai a ɗauko wannan wipe ɗin, sai ki ga ana ta shasharewa, ana shashare. Maimakon kina ɗan ruwan zafi a flask ɗinki, kina da flask da ake sawa a jaka ko kin tafi da Allah ku ɗan samu ruwa. Wata matan tana da bowl ma, ɗan ƙaramin roban ta ma yana cikin wannan jakan. Zaki ta ce da Allah ku samu ruwa, ba ruwan sanyi. Ana bata ruwan sanyi, sai ta ɗan zuba wannan ruwan ɗumin, sai kiga ta tsaftace yariyarta, ta ɗauki ɗan pampers kuma ta sake sawa, ta sa oil, ta sa, jikin yaro ya dawo daidai. Haka ne ko? Za ki ga wata tsabaragen ƙazantanta wurin yayi jajazur, ana amakyakya amakyakya, ƙazantanta zai kashe yara. Ana amakyakya don tsabaragen ƙazanta. Wata wuya, wannan wuya, sai ki ga ana wanka, sai kin zo kin zauna kin buɗe wuyan yaro haka, sai ki ga baki kirin datti, ba wanka, bayan kunnen nan datti datti. Wallahi ku koyi wanka. That's just the plain truth. Ku koyi wankan yara, wankan yara, koyi wankan yara. Wannan kenan. Abu na biyu cikin abin da yake bata yara da ba ku sani ba, barin gaya muku yau. Mace, ƙwayoyin halittar da ɗa namiji baya haɗuwa. Ƙwayoyin halittar ya mace da ɗa namiji baya haɗuwa. Amma abin da muke shine, sai ki ɗauki yarinyar ki, idan kika ɗauki wannan yar taki da ko kin mata wanka, bayan mata wanka sai ki ji ba ga kun famfa ga komai a ciki. Yaro yana da shekara 2, shekara 3, sai a kawo shi ma sai a sa shi a cikin ruwan. Ba ka bane? Oh. Ba za a iya rarrabawa ba. Sai ki ga an ɗora. Idan an ga dama a wannan ruwan, sai a wa yara uku huɗu wanka da shi, sai a ma wannan ya wuce, kai ma zo, sai ya wuce, kai ma zo, sai ya wuce. Haka ake yi. Sannan idan aka zo, in aka zo bayan yarinya ta zo ta yi wannan ko kina ba da nono daga wata 8, cikin yana wata 8 ko wata 7, wata 8 zuwa wata 9, ki samu man zaitun da auduga. In za ki wanka, ki dinga goge bakin nonon ki. Muna ganewa? Wannan bakin nonon, wani rana in kina goge, za ki gwada kaman baki baki, kaman kwayan datti datti yana fita ciki ko? To idan kina yin haka, in kina gogewa a wannan wata 7, 8, 9 ba, za ki ga ciwon nono da yake kumbura ba za ki ba.
Ba za ki ba, saboda yadda kike ma bakin nonon ki a wannan lokacin ba, kina gaya ma jikinki cewa akwai foreign body da zai zo a wannan yanayin. Saboda wannan abin da kike gogiya, kike gogiya, za ki ga lafiya lafiya yaro ya zo ya samu ruwan nono. Don wannan gogiyar da kike, nonon ya riga ya saba, already akwai ruwa a nonon ai, tunda ciki ya kai wata 7, 8 da 9. So wannan ruwan da yake nonon yana gani, sai kina gogewa, kina gogewa, sai yana ji kaman yaro ne yake karɓa. Muna ganewa? Yana ji kaman yaro ne yana karɓa yaro. To daga yaro ya fara sha, shikenan, wannan kumburin da ciwon ba za a ji shi ba kuma.